Ko a yau a wannan rayuwar kalla ka gani. Al'ummar musulmi, yadda Allah ta'ala yake ba su sauƙi duk da suna cikin matsaloli da rauni, suke da sauƙin rayuwa da kuma ƙana'a, wadatuwa ɗan abin da Allah ya ba su. Za ka samu abokanan zaman musulmi da ba musulmi ba, ba su da irin wannan. Yau baka taɓa ganin mutum ba, wannan musulmi ne, wannan kirista ne. Wani abu suka sai kaga wannan musulmin ba yanayin sa da wancan kafirin ba. Wannan zai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, zai yi wa annabi salati, zai istighfari, zai kalli gabas ya sallah sau biyar a rana, ga na filfili sama da haka. Shi ko wancan la'alla ma lam yasjud lillahi sajada, ko da bai ba Allah sujada ba. Da za ka haɗa su. A da Allah ce duk wanda ya kauda kai game da ambatona, game da imani da ni, game da rayuwa akan inda nake so a rayu, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce lalle wannan iya da rayuwa mai kunci. Duk wadatar mai wadata, duk kuɗin mai kuɗi, mutukar babu imani a tare da shi, ba musulunci, wala rayuwarsa tana tare da wahalhalu, tana tare da kunci da damuwa. Yawa za a gani a Turai, a ga mutum ya kashe mutane ya harbe kansa, babu wani dalili. A ga mutum ya rubuta zungureriyar takarda ya ajiye akan tebur, yana ba da wasiya, shi duniya ta ishe shi. Sai ka ga in ka duba yanayin inda yake rayuwa na matsayin ko dai matsala abinci, dan ba a Najeriya yake ba, bai santa ba, wajen kwana, dukkan wasu abubuwan jin daɗin rayuwa. Na kalli yadda yake rayuwa a ganin ido za ka ce ai wannan a cikin ni'ima yake. A irin wannan rayuwa ake so a samu a ce ma ai ta yi shi da mai zai katse rayuwa. Dalili shine ba shi da imani. To duk zuciyar da babu imani, Allah yakan sanya mata kunci. Amma wanda Allah ta'ala bai sanya imani a zuciyarsa ba, to zai zanto zuciyarsa a kuntace take, ka annama yas'adu fis sama, kamar mutumin da yake ƙoƙarin ya hau sama babu tsani. Haka Allah ya sifanta zuciyar